لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 27 ko? 27 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Minhajul Muslim. Wannan shine karatunmu na nawa? 25. Yau za mu tashi al'adillatul aqaliyya, dalilai na hankali waɗanda suke nuna yiwuwar tashin alkiyama. Dalili na farko, salahu ƙudratillahi, cancantar iyawan Allah subhanahu wata'ala li'adatil khala'iqi, ga sake maimaita halittu ba da fana'ihim, bayan karewarsu. Allah subhanahu wataala ya cancanci ya nuna ikon shi ya tayar da halitta bayan mutuwa. Wannan a hankali, saboda hankali ya san cewa Allah subhanahu wataala yana da iko kan komi, babu wani abu da ya gagari Allah subhanahu wataala. Haka ne ko? To cancantar iyawan Allah subhanahu wataala abu samai do halittu bayan sun ƙare, babu su, sun ƙare sun zama ƙasa, ko ba haka ba? Domin hankali ya yarda da cewa Allah ya samar da mutane da ba su nan, ba a yi su ba, ba a taɓa labarinsu ba, Allah ya kawo su. To me zai hana kuma bayan sun zo sun rayu, sun mutu, sun zama ƙasa, sun ɓace, kuma Allah ya maido su? Da ba a yi su bai yi su, ina ga an yi su daɗa. Kuna ganewa? Ba a yi halitta ba, ba a taɓa labarinsu ba, Allah ya kawo su, kuma yanzu sun rayu, wani shekara, wani biyu, wani uku, haka dai, wani ma ya shekara 1000 duniya, ko ba haka ba? To kenan kasancewa Allah subhanahu wataala ya yi mu da ba mu nan, to bayan mun zo mun rayu kuma mun koma mun bace, ya maido mu ba wani abu ne gare shi ba. Wannan ba a hankalce ne, kuma dalilai sun tabbatar da haka. Id domin laisat i'adatuhum ko i'adatuhum, sake halittar su bai zamanto ba bi as'aba, mafi wahala, min khalqihim, daga halittarsu, wa ijadihim, bai zamanto mafi wahala ba daga samar da su, ala ghairi misalin sabiqin, ba tare da wani misali wanda ya wuce ba. Muna ganewa? Hankali yana nuna kenan tunda Allah ya yi mu ba mu nan, to ya sake maimaita mu da kanmu din wani abu ne mai sauƙi wurin shi. Kuma haka za ka diba ka gani, duk mutumin da yake wani abu, in ka ce ya ma irin shi wanda ya yi, zai ma shi da sauƙi. In ka zo wurin kafinta ka ce irin wannan bancin da ka gani nan masallacin ana karatu, an ce kai kai shi, ka yi mana irin shi, yana buƙatar sai ya sake dawowa ya diba, ce bari ya je ya diba ya gaya yake. Ko yama kujera ta zama, ko yama ta yani gulma, ɗan ƙaramar kujera wannan, kaga in ka ce ya ma irin ta, ya ganta wurin wane, abu ne mai sauƙi. Amma in ka ce mai daga Lagos kake, kaga wata kujera ta Yarbawa ce, wani kuje ta katako ce, ga yadda take, duk yadda kake wani ba ya gane ta.
Dole sai ka ɗauko mai hotonta ka ce kaga hotonta nan, kaga yadda take, to sai ya zangi kallo yayi. Amma da yadda ka kwatanta mai zannawa ake kuma a miƙe ƙafafuwa kuma a yi kaza, duk ba ya iya ganewa. Sai ma irin tanan wadda ake miƙe ƙafafuwa, alhali kuma ba iri ɗaya ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Amma in shi ya yi ta da kace mai irin wadda ka yi mawa ne. Wannan fa Allah subhanahu wataala yana gai ne saboda hankalinmu ya ɗauka. Shi wurin Allah subhanahu wataala da abin ya wuce haka nan. Ba magana wannan ne wurin Allah ba. Domin ya halicce mu da ba mu nan. To ya aka ya halicce mu saboda da can ba mu nan ya kawo mu? Saboda shi mai iko ne akan komai. Ba sai ya gani wurin wani ba. Mu ne dole sai mun gani wurin wani ko kuma sai mun yi irin abin. To dan mu yi ta maimaita shi mu yi da yawa, wannan ba wani abu ne wurin mu. Amma haka kawai mu kirkiro, kuma wani ne ya ce mu ga yadda za mu yi, ba mu iyawa. To da haka dai hankali ya nuna cewa Allah subhanahu wataala ikon shi ya tabbata akan yiwuwar duk abin da yake so yi. Kadiba ka ga Allah subhanahu wataala da mi yayi mu? Ruwa. Amma asalin halittar mu da ƙasa aka yi. Ƙasa Allah ta'ala ya maida ta. Me yasa Allah subhanahu wataala ya haka? Dan ya nuna mu cikin ta za mu komawa. Da ita yi mu, to kaga in alkiyama ta yi ya tado mu daga ita, abun yana da wata wahala? Shi da ma wurin Allah babu wahala. Amma dan ya nuna ma in ya tashi sake maido ka ranar alkiyama daga wannan ƙasar ce da aka halicce ka. Mina khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa mina nukhrijukum taratan ukhra. Dama Allah subhanahu wataala da ƙasa yi ka, kuma cikinta zaka komawa, ciki zaka zauna, daga cikinta kuma za a hiddo ka. Ka gani? To da haka abu ne mai sauƙi wurin Allah subhanahu wataala ya juya ƙasa ta koma mutum mai fata, mai tsoka, mai jijiya, mai ƙasusuwa, mai 'yan ciki. Alhali kuma da ƙasa ne da aka yi wannan ikon Allah. Kuma kai ma aka zo kai ɗan ƙasa ɗin da aka tashi sai aka yi ka da ruwa, kai kuma ruwa ne 'yan kaɗan, 'yan kaɗan ne ruwan, ba su da wani yawa, kamar tsargi suke, kamar tofin majina suke, ba su da wani yawa. Amma Allah ta'ala da su ya maida ka gabjeje haka. Kaga dai yana nuna Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Yawwa, Allah ya canza wannan ruwan naka ya koma jini, ya canza wannan jinin ya koma tsoka, ya canza wannan tsokar ta koma kashi, ya suranta ka yadda kake so, fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allah ta'ala yi ka yadda ya ga dama, ya yi ka dogo, ya yi ka gajere, ya yi ka kakkabra, ya yi ka siriri, ya yi ka mummuna, ya yi ka mai kyau, ya yi ka mai hankali, ya yi ka mara hankali, duk yadda ya ga dama. Allah subhanahu wataala ya bambanta hankulan mu. Wani ya yi wani hankali, wani ya fi wani hangen nesa, wani ya fi wani zurfin tunani. Wani kullum aka yi magana abin da ke gaban shi kawai yake iyawa. Kai kai ko awa nawa za ka ba shi bai iya gano komi. To duk wannan yana nuna ikon Allah. Wani kuma nan take kana ba shi abu, kana ba shi aiki, ka ce so nake ka binciko mani kaza, nan take kana ƙara magana ka har ya binciko ya baka. Kai ta mamaki ka ce bari da yanzu in ƙara nazari, ƙara kai ta tambayar mutane ba za su iya baka irin wannan shawarar ba. Wani ya ce ba ni wata ɗayan bincika ma, shiru. Duk shawarar da za su kawo ma ba su kai ta wannan wanda nan take baka ita ba, saboda ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka dai a dalili na farko cikin dalilan hankali da suke nuna yiwuwa alkiyama, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Na biyu, laisa hunaka, babu wani abu ma yanfihi al-aqlu. A nan wurin babu wani abu da hankali zai kore shi game da alkiyama. Min shanil ba'thi wal jaza'i, na sha'anin tashin alkiyama da kuma sakayya gaban Allah subhanahu wataala. Me yasa malam ya ce idhil aqlu? Saboda hankali la yanfi illa ma kana min qabilil mustahili. Hankali bai kora komi sai abin da ya kasance daga ɓangaren abin da baya yiwa. Abin da bai yiwa shine hankali yake korewa.
Menene abin da ba yiwa? Kashtima'i diddaini, kama haɗuwar kishiya guda biyu, abubuwa da suke mabambantan juna su haɗu, akwai wahala. Hankali da hauka suna gamuwa? Ha? A ce mutum mahaukaci ne kuma mai hankali ne, a ce mutum fari ne kuma baki ne, yana yiwa? Dogo ne, gajere ne, malami ne amma kuma katon jahili ne, mai kuɗi ne amma matsiyaci ne, yana yiwa? Sarki ne kuma talaka ne. To wa ake masarauta kenan? Kaga ba su haɗuwa. Duk abubuwan da za a ce ma kishiyoyi ne guda biyu, fari da baki, a ce abu fari ne kuma baki ne, ja ne tsanwa ne, yana yiwa? Bai yiwa. A ce gida bene ne kuma gidan ƙasa ne, shi bene ne kuma gidan ƙasa, yana yiwa? Ko dai gidan ƙasa ko kuma gidan sama, ɗayan biyu ne. To kaga hankali bai ɗauka a ce ma abubuwa guda biyu kishiyoyin juna kuma sun haɗu lokaci ɗaya, hankali bai ɗauka. To shi kuma tashin alkiyama ba wannan ɓangaren ba ne, ba abubuwa ne guda biyu da ba su haɗuwa ba Allah ya ce sai sun haɗu. Kuma shi wurin Allah subhanahu wataala mai iya haɗawa ne, kai a hankalinka ne ba su haɗuwa, amma shi Allah yana iya haɗa su, domin shi Allah babu abin da ya gagare shi. Aw iltiqa'in naqidaini, ko kuma gamuwan abubuwa waɗanda suke masu warware juna, kusan dai da abu guda ne, masu tubka da warwara, wannan ya tubka wannan ya warware, ba yiwuwa. Yawa, a ce wannan abu saƙa ce kuma warwararre ne, yana yiwa? Ka ce yadi ne, kaga yanayin yadi ne kuma ɗinkakke ne kuma yadi ne kuma riga da wando ne, zai yiwu? Ba yiwuwa. To wannan da hankali, duk mai hankali aka ce mai cewa zai ba yiwuwa. Kamar kwando, kwandon tumati a zuba mai ruwa, yana yiwuwa? Ba ya ɗauka. Mai hankali zai cewa ba ya ɗauka, amma mahaukaci zai cewa zai ɗauka a kawo. Sai ya ce ma kuna so ruwan sai sun yi tsoro, saboda babu hankali. Amma mai hankali zai cewa haka ce kai, ya ce wallahi ba ya zuwa. Ai da haka ake auna mahaukata gidan mahaukata ko? Yawwa, a ga mutum ya ji sauƙi sai a baya kwando a ce je ciko da ruwa. Mahaukaci sai ya je ya tai ya tara famfo, ruwan zai ta zuba, yana nan yana jira sai ya cika. Shi ko mai hankali sai je nemi taki ko wata ƙasa ko wani abu wanda dai baya zubewa, sai ya ɗauko ya kawo, ya ce ga abin da kwando yake ya ɗauka nan. Ya ce to sai ga an zanna ana taro, to wani ya kamata a sallame shi domin ya samu lafiya. To da haka kenan abubuwa masu warware juna hankali ba ya ɗauka su. To ita kuma alkiyama ba wannan ɓangaren ba ne ko? Wal bathu wal jaza'u, tashin alkiyama da sakayya, laisa min dhalika min shay'in, ba su daga cikin komi daga cikin wannan, ba wannan ɓangaren ba ne. To kenan tunda ba wannan ɓangaren ba ne, hankali dole ya tabbatar da yiwuwar tashin alkiyama kenan. Na uku, hikmatuhu ta'ala, hikima Allah subhanahu wataala al-zahira, bayyananniya, fi tasarrufatihi, a cikin jujjuyawa da yake mabayin shi, fi makhluqatihi, a cikin halittun shi. Wal barizatu, haka ma hikima Allah subhanahu wata'ala bayyananniya, fi kulli mazharin, a cikin kowane mabayyanan abu, wa majalin, da kuma kowane wurin yawo, min majalatil haya, daga inda rayuwa take yawo. Muna ganewa ko? Wa mazahiruha, da kuma alamomin bayyanan hikima Allah subhanahu wataala, tuhilu adama wujudil bathi lil khalq, tana kore rashin wato samun tashi ga halitta ba da mauti, ta kore, bata yarda da haka nan ba bayan mutuwarsu. Wantiya ya ajalil hayatil ula, da kuma karewan wato ajalin rayuwa ta farko, Wa jazaihim, da sakayyarsu, ala amalihim, akan ayyukansu, min khairin wa sharrin, na alheri da sharri. Yadda Allah subhanahu wataala ya yi mu daban-daban, muna ganewa ko? Allah subhanahu wataala ya yi mu mabambanta. Allah na jujjuya mana rayuwa, wasu su rayu, wasu su mutu, wasu su samu, wasu su rasa. Duk wannan alama ce da hankali zai gane cewa lalle bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwa. Bayan wannan rayuwar ta duniya, to akwai rayuwar lahira da za mu tashi tsaye gaban Allah subhanahu wataala. Na huɗu, wujudul hayati duniya, samuwar rayuwar duniya, wa ma fiya, da abin da ke cikin rayuwar duniya, min na'imin, na nema, wa shaqa, da kuma rishin nema, wahala. Rayuwar duniya cikinta akwai wahala, kuma cikinta akwai mi? Akwai daɗi. Wani Allah subhanahu wata'ala ya ba shi daɗi, wani Allah kuma ya ba shi wahala. Wani sai ka iske shi saboda daɗi ya mashi yawa, ya ma rasa abin da za ya ci. In ka buɗe abin nan ɗin shi, ge abin nan kayan ajiyar sanyi na gidan shi, aka ga duk wani dangin kalan nama da akwai ciki, duk sun ishe shi, baya su, duk sun hita daga ran shi. Ga kifi nan kala-kala, ga naman tsuntsaye nan kala-kala, ga naman dabbobi nan kala-kala, amma me cewa yake bai sa abin da za ya ci ba. Har neman shawara yake da Allah gaya mai mi za ya ci, a tuno mai wani abinci tana ya yamance shi saboda daɗi. A lokacin da kuma wani wahala ta ishe shi, komi ya tara so yake, komi in dai ana cin shi to zai ci shi, kuma ya sha ruwa ya ji daɗi. Daidai da gyaɗan nan gujiya da ake saidawa kullum kadago kadago, in aka sai mai yana bambara yana ci yana jin daɗi, sai ya sha ruwa sai ya ji ɗan cikin ya ɗauka. A ga wahala ta kai wahala. To haka Allah subhanahu wataala ya tsara mana rayuwa, akwai jin daɗi cikinta, akwai wahala. Kasancewan wasu na cikin daɗi, wasu na cikin wahala, to hankali yana nuna wannan rayuwar ba iyakarta kenan ba, akwai wata rayuwa bayanta.
Gaskiya ne.
To irin wannan rayuwar shahidun, shaida ce ala wujudi hayatin ukhra, a bisa samun wata rayuwar ta daban, fi alamin akhar, a cikin wata duniya. Ma'ana akwai wata rayuwa da za a yi daban ban da wannan. Muna ganewa ko? Fiya, a cikin ta, min al'adli, akwai adalci, wal khairi, a cikin ta akwai mi? Alkhairi, wal kamali, cikin ta akwai mi? Kamala. Ma'ana akwai cika, akwai tsantsan alkhairi, shine rayuwar gidan aljanna. Muna ganewa ko? Rayuwar gidan aljanna alheri ne tsantsa kawai, babu sharri ciki, cikakkiyar rayuwa ce, babu raguwa, ba ta ragewa, kullum sai dai ta yi ta hawa. Ba irin rayuwar duniya ba ce da take ragewa ba, da take ta rage maka, tana ta rage maka, kana jin daɗin kai kuma rayuwar na yin ƙasa. Ita lahira kullum kana jin daɗi ne, kana ƙara mi, kana ƙara lafiya, kana ƙara ƙarfi, kana ƙara gamsuwa, kana ƙara jin daɗin abun. Babu rana ɗaya ba sai gwan ɗaya ba za a samu ba a rayuwar lahira wanda za ka ji rayuwa ba daɗi. Ƙyaf ɗin nan ka ji kawai irin yadda abin nan ma'aikatar gidan wuta take yi, wuta ta yi wani wu sai ta dawo. Aljanna ba a yin wannan. Ka san wannan abin bai da daɗi. Kana cikin haske kawai sai ga an ɗan ɗauki, kuma yana ɗaukiya kuma sai ya dawo. To aljanna ba irin wannan rayuwar. Ba wai ta ɗauke wutan ba, ta ka ji wani abu gashi nan mai zaƙi ya koma mai ɗaci, ko ka ji baya da daɗi ga bakinka. Aljanna babu irin wannan rayuwa. Alkhairi ne tsantsa, daɗi ne cikakke, duk abin da kake so kuma akwai. To hankali yana nuna, tunda da Allah ya ba da labari, hankali yana nuna cewa lalle wannan rayuwar da aka yi Mutane su rayu ba ci ba sha, wani sai sati bai ci ya ƙoshi da kyau ba, sati guda sai mutum yi bai ci ya ƙoshi ba, kuma ya ce ya ƙoshin radda ya samun ba irin yadda yake son ba ne, ba abincin da yake so ba ne. Yau maleji ne da ya haƙuri kawai, ba yadda za a yi. Wasu kuma ga su nan ƙoshin ya masu yawa, haka ga nama yana biyo mazararar gidansu, haka ga ana taka, haka ga yaro na jiho wani da kashi, ya ce ya ƙoshi da kashi amma yana jiho abokin shi da shi. Kuma a ce haka za a rayuwa? Irin wannan rayuwa a ce in an kare ta babu wata bayanta, hankali yana cewa ba yiwuwa, bayanta akwai wata rayuwa. Lalle waɗannan waɗanda suka ji wannan daɗin, ko dai su ci gaba da wannan jin daɗin ko kuma su koma wahala. Lalle waɗannan waɗanda suka sha wahalan nan suka zangi kwana da yini da yunwa, ko dai su samu ingantacciyar rayuwa in sun bi Allah, ko kuma mi su koma dai su ci gaba da irin wannan rayuwa. Idan shi talauci Allah ya rubuta maka shi, shi kadai bai sa ka samu gidan aljanna, sai in ka bi Allah, sai in ka yi haƙuri da wannan talaucin, ka nemi lada wurin Allah subhanahu wataala da wannan talaucin da rishin da kake ciki, kuma ka yi biyayya ga dokan Allah. Duk abin da Allah yake so kana yi, duk abin da Allah baya so kana bari. Yawa. So da yawa wani kuma wanda ya ji daɗi a nan, can ma sai ka gan shi ya zo ya wuce gaban ka, za ta ya ƙara ya ci gaba da jin daɗin shi, saboda a nan duniya ya sha daɗi kuma ya bi Allah, ya maka wayo. Kai baka ji daɗin ba, kana nan kana ta zage shi, ka ƙi bin Allah, ya ɗauke maka hankali, ka ƙi bin Allah, ka ƙi bin annabi. Kana ganin a tunda ya ji daɗi a nan duniya, kai ka sha wahala, to lahira wahala za a sha, kai ka sha daɗi. A wace ma, sai in bai ba Allah ba, kai ka ba Allah. Idan kuma ya ba Allah, kai ka ba Allah, duk sai a gamu, ya ce kaga bi da ɗaya na maka. Ce a duniya kaga ai mun sha daɗi, kuma ga yanan ku game ya gaya maka. In kuma bai ba Allah ba, kai sai ka gaya mashi cewa na kaga ko kaga juyin aikin Allah, ko ka sha daɗi a duniya, sai ka gane shi abin nan a wuta. E karance ga ta nan wargajejiya, ka kamo kawai ka ce wani yaya, mu muna nan huwa, muna nan aljanna na da ake ba da labari, muna cikin tawa. Ka yi magana shi ma ya rama, ce to da Allah ko ƴan ruwan sanyi kai ƴan mu mani, yana kallon ka, kai ma ka ce mai ina, inna Allah harramahum alal kafirin. Allah ta'ala ya hana su da ruwa da daɗin da abincin aljanna gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya hana makafirai su. Allah ya kiyaye. Wasa'adati washaqa. Sa'annan kuma a cikin aljanna akwai mi? Akwai arziki, akwai farin ciki cikakke, akwai jin daɗi cikakke. Sa'annan akwai kuma mi? Gidan lahira akwai ashaqai, akwai tabewa, akwai wahala. Ma huwa azamu, abin da yake shine mafi girma, wa afdal, kuma shine mafi bici, bi kathirin, daga abin da aka yi a duniya. Duk daɗin da ka sha duniya kowane iri ne, bai kai kashi ɗaya ba cikin daɗin lahira guda miliyan ɗaya baka samu ba. Kuma ita duniya yana da wahala, duk jin daɗinka da imaninka a ce an yi wata ranka bai ɓaci ba, duk imaninka kuma duk wadatarka, a ce wata ɗaya kawai cikin farin ciki kake, baka ji wata damuwa ba, baka ji wani takaici ba, yana da wahala. To kaga kenan da abin da ka samu a duniya ɗan kaɗan ne, ɗan mitsitsi ne, ɗan hikkin nan ne akan daɗin da Allah zai baka gidan aljanna. Domin shi gidan aljanna duk wani abu da ka sani na damuwa babu shi. Zo ka iske mutum ya yi tagumi, mutum wa duniya yana da abin, amma wani ne zai ɗan riƙe ma wani abu naka ne, ba ka buƙatar shi, ma bai maido ma ba abin da zai cuta ma rayuwarka, amma kai ta damuwa. Haka ka sa haƙuri ma ka je ku yi shari'a da shi, rai ya ɓaci.
Ko ba haka ba ne? Ko saboda haƙƙinka ne, saboda duniya ce, ka ga yanzu cikin wahala kake, kana ta wahala. Da za ka ƙyale shi, in ya ga dama ya maido, ba abin da zai cuta mu dukiyarka. Amma saboda kayanka ne sai ka yi tsaye, saboda wahalar duniya shi sai ka biya aitai shari'a, a kai ruwa rana, a ce a bari sai rana ya ce ku komo, kuma a dawo ku je ku yi tsaye bakin kanta da kai da shi, kowa ya tsayi ana sa'insa. To haka ma duk wahalar da mutum za ya sha a duniya in bai ba Allah ba, ranar lahira to ba ta kai kashi ɗaya cikin wahalar da take lahira miliyan guda ba. Wala azabul akhirati ashaqqu wa abqa. Allah subhanahu wataala ya ce ashaddu wa abqa. Lalle wahalan lahira lalle ita ce mafi tsanani kuma ita ce mafi wanzuwa. Wala azabul akhirati ashaqqu, kuma lalle azabar lahira ita ce mafi tabewa. Wahalar duniya ya kaɗan ce, domin wahalar duniya ita karewa take, ko ba haka ba? Karewa take, shikenan. Wata rana duk wahala sai a ce ka mutu, shikenan, kaga wahala ta kare. Amma ita wahalar lahira ba ta karewa. La ya mutu fiya wala yahyi, mutum baya mutuwa a cikinta kuma bai rayuwa, yana nan kadaran kada, shi ba matacce ba, shi ba rayi ba. Allah ya kare mu. Bi haithu malam ya ce saboda inna hadhihi alhayata, lalle ita wannan rayuwar ta duniya, wa ma fiya, da abin da ke cikin ta, min sa'adatin, na jin daɗi, wa shaqa'in, da abin da ke cikin ta na wahala, la tumathilu min tilka alhaya, ba ta wakiltan wacce rayuwan, illa ma tumathilu surata qasrin min alqusur, sai dai kamar yadda ka san tana gwada maka hoton wani gida daga cikin gidaje ad-dakhma, manya-manyan gidaje, kamar shato ne guda, gida binnan ilo guda, kuma ilo irin wannan misali, kamar kaga wannan ilon babba ne, a ce gidan mutum ne. To ya yake da gida guda ɗaya mai turwasan metir, ya suke da wanda yake da gewayen nan gaba ɗaya da wanda yake da ɗan kusurwa, ya suke? To haka fa rayuwar lahira take da ta duniya, kowace iri ce, in ta jin daɗi ce, in ma ta wahala ce, in an kwatanta ta da ta duniya to ɗan hikin nan ce, ɗan kaɗan ce. Saboda ita wahalar duniya duk yadda kake shanta ba cikin wuta kake ba, ko ba haka ba? Yawwa. Ko tabarma ko kwalaye kake jira ka kwanta, ka tube, iskan Allah ya zangi bugun ka, kana jin daɗi, muka yi baccin ka ka tashi. To ita wuta babu wannan. Tsauran jahannama wuta ne, katangar ta wuta ce, shimfidar ta wuta ce, mazauni wuta ne, abin sha wuta ne, komi wuta ne, sutura ma ta wuta ce. Mutum na sa kaya kawai sai fir su kama da wuta, su ta ci, kuma ba ta kasuwa. Da me za a kashe ta? Ruwan zafi suna kashe wuta ne? Ba ta kasuwa. Haka mutum za ya ta rayuwa, in ya gaji ya yadda, kuma ya ɗauko wasu kayan su ma ya sa, su ma su kama da wuta. To saboda kaga duk duniya ba wannan ake ba, ko ba haka ba? Ko cikin azaba kake, ko kuma kiya aka kama ka, ana horar da kai, in aka ga kayi shiru ka ga shi ƙyale ka ake, haka huta, haka dawo cikin hayyacinka sai a koma ko wala. Kaga ita wahalar duniya da yadda take kaɗan ce game da wahalar lahira, ba ma a kwatanta su. Shine malam ya ce kamar misalin katafaren gida ne da kuma ɗan gida ɗan ƙararrami, au hadiqa, ko kuma misalin su bai zamanto ba ce kamar misalin mi hadiqa, gona, min al hada'iq al ghanna'i, daga cikin gonaki waɗanda suke cikakki, ala qit'ati warikin saghira, a kwatanta su da mi waɗansu ainihin 'yan guntayen abin nan kunnuwan itace 'yan kaɗan, su za su zama ɗaya? Kamar gona ce babba, ka sa akwai manyan gonaki manya, ga gona ta kai eka 200, kuma mutum guda Allah ya ba ita yana noma ta. Wani ma ta yi haka nan gonar shi, Ya noma ta, ya ɗauki 'yan aiki duk ya biya su. Ko ba haka ba? Akwai fadamu manya wanda aka ce kullum akwai ire-irensu, wanda kullum ana yin cinikin kayan gona da kayan marmari da kayan miya a ciki na wajen miliyan 10. Gona guda ce, kullum cinikin da ake cikin ta kenan, kayan da ake sai kullum, ba rani ba damana, kowane lokaci. To ya kake gani da wani wanda cinikin shi kullum na jika 5 ne, dan gozo dan salatin shi da dan tumatirin shi da duka ba gaba ɗaya ba su wuce jika 5, kuma daɗi yake yana ganin, kuma da haka yake riƙe iyalin shi. To ka ga masu to haka wa daɗin duniya yake da daɗin aljanna, haka wahalar duniya take da wahalan jahannama. Allah ya kare mu, Allah ka ba mu daɗin duniya da lahira, ka kare mana wahalar duniya da lahira. To waɗannan dalilai ne kaɗan daga cikin dalilai waɗanda hankali yake nuna cewa alkiyama tana yiwuwa. Alfaslul hadi ashar, fasali na 11, fi azabil qabri wa na'imi, a cikin azaban kabari da kuma daɗin kabari. Shi ma kabari akwai wahala cikin shi, Allah ya raba mu da ita. Akwai daɗi a cikin, Allah ya gama mu da shi. Rayuwa ce ake yau, min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'sun. Akwai rayuwa ta barzahu, bayan an mutu an kwanta kabari, rayuwa ake yi nan ma, rayuwa ce ta gaibu. Allah ne kadai san yadda ake wannan rayuwa da kuma su mamatan da suke rayuwa. Malam ya ce yu'minul muslimu, musulmi yana ba da gaskiya, bi anna na'imal qabri, cewa lalle neman kabari, wa azabahu, da azabar kabari, wa su'alal malakaini fihi, da kuma tambayan mala'iku guda biyu a cikin kabari, haqqun wa sidqun, gaskiya ne, tabbas ne. Muna ganewa ko? Mumin ya yarda da wannan. Wa dhalika lil adillati an-naqliyyati wal aqliyyati al-atiya, wannan kau saboda dalilai na hankali da kuma dalilai waɗanda aka ciro. Dalilai al-adillatu an-naqliyya, dalilai waɗanda suke an ciro su, waɗanda suke nuna yiwuwar tashi alkiyama. Ikhbaruhu ta'ala bi dhalika fi qawli, ba da labarin da Allah subhanahu wataala yayi game da haka a cikin maganar shi, walau tara, Allah ya ce da dai zaka ga, idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan kafirai, yadribuna wujuhahum, suna bugun fuskokinsu, wa adbarahum, kuma suna bugun bayansu, wa dhuqu azabal hariq, suna cewa ku dandani azaba wadda take ta gobara. Ku dandani mi? Azabar gobara. Kaga kenan akwai mi? Akwai azabar kabari. Yawwa, nan lokacin karɓar rai ne aka yi magana. Dalika, Allah ta'ala ya ce wannan bima qaddamat aydikum, ya bari ne sakamakon abin da hannuwanku suka gabatar da shi. Wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, kuma lalle shi Allah subhanahu wataala ba mai zalunta bayin shi ba ne. Wannan aya tana nuna wato azabar kabari. Wa qawlihi ta'ala, da magana Allah ta'ala, walau tara, da dai zaka gani, idh zalimuna, lokacin da azzalimai suke, fi ghamaratil mauti, a cikin magagin mutuwa, cikin makuran mutuwa, mutuwa na ɗaukar ransu. Wal mala'ikatu basitu aidihim, mala'iku kuma suna mi sun miƙo hannuwansu, suna ce masu akhriju anfusakum, ku fitar da rayukanku. Mala'ikun sun zo karɓar rayukan kafirai, azzalimai, mutanen banza, cewa suke kafirin mushrikin arnan ya hiddo ran shi da kanshi. Al-yawma tujzauna adabal huni, yau za a sakanta muku da azaba ta mi? Ta wulakanci. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq, saboda abin da kuke gaya ma Allah ba na gaskiya ba. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kun zamanto Masu girman kai ne daga ayoyin Allah subhanahu wataala. Walaqad jitumuna, kuma lalle ku kafirai kun zo mana furada, kuna ɗaiɗaiɗai, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku farkon lokaci. Wa taraktum ma khawwalnakum, kun baro da abin da muka lulluɓe ku da shi na nemomin da muka baku. Mun lulluɓe ku da nemomi na dukiya, na aiki, kun tara kuɗi, kun ma rasa abin da za ku yi da su. Wara zuhurikum, can bayan bayan ku kuka baro su, yau ba su tare da ku. Muna ganewa? Kun zo kun ma'ana yadda kuka hito duniya haka kuka koma lahira, ba ku da komi. Sai dai kafirai so daga cikin bidiyoyin sun an mutu sai an sai ma wani akwati mai tsada da kuɗinka, wani akwati na miliyoyi, ya danganci wadatan mutum. Amma dai a ƙarshe ina za a sa shi? Ga ƙasa. Kuma a ɗinka masu kaya masu tsada a sa maka. A ƙarshe dai duba rayuwar za ka yi ba. A sa'an nan kuma a barbaɗa maka wani magani wanda ka daɗe jikinka bai sauya ba, ba dai mai ganinka, an binne ka, an rihe ka, ba ka gani ba a ganinka, shi kenan. Wani ma da 'yan kuɗi a zuba mai ciki, duk suna yi. A sama wasu abin nan ɗarmi ɗarmi na dolar a ajiye maka, zo gara da ta canyi kaman zamanin. To duk wannan daɗin da kuka ji kuna da rai, da wanda aka biyo ku da shi ya kabari, ana dibin ci gaba za ku yi da wata rayuwa nan ta jin daɗi, duk kun baro shi gaba ɗaya. Kun zo yau kun tashi gaban mu tsirara. Wa ma nara ma'akum, ba mu gani tare da ku, shufa'akum, masu cetonku, alladhina za'amtum, waɗanda kuke cewa annahum fikum shuraka'u, cewa lalle su ababan tarayya ne a cikin ku, suna tarayya da Allah subhanahu wataala, ina suke? Laqad taqatta bainakum, lalle duk wata hudda, duk wata alaka, duk wata dangantaka ta yanki, ta dakata tsakaninku da su. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, kuma da abin da kuke faɗi na cewa kuna da masu ceto, waɗannan waɗanda kuka bauta ma wanda ba Allah ba za su amfane ku, Allah ya ce ba su nan, ina suke? Ga kanan kai kaɗai ka tashi, sai ka gwada ma Allah ta'ala waɗannan allolin da kace su ma alloli ne. To kaga wannan aya ita ma Allah subhanahu wataala yana nuna mamu cewa lalle akwai yiwuwar tashin alkiyama, abin nan azaba kabari. Wa fi qawlihi, haka ma cikin ba da Allah subhanahu wataala, sanu'adhibuhum marratayn, za mu azabtar da su su biyu, summa yuradduna ila azabin azim, sa'annan a maida su zuwa azaba mai girma. Kenan kaga marratayn a duniya da kabari, na uku shine mi? Ranar alkiyama. An kaga dai ana akwai azabar kabari kenan. Wa fi qawli, haka ma cikin magana Allah subhanahu wataala, annaru yu'raduna alaiha, wuta ce ake gitto su akan ta guduwan da safe wa ashiyan da yamma. Wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da alkiyama za ta tsayu, za a ce mai su adkhilu, ku shigar da ala fir'auna, fir'auna da dangin shi da mutanen shi, ashaddal azabi, mafi tsananin azaba. Kenan kafin alkiyama yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, kafin tashin alkiyama kenan, bayan mutuwarsa kabari kenan, ana kara su ga wuta safiya da marici, ana azabtar da su da ita. Kuma kaga gawa fir'auna ai tana nan waje ko, saboda haka ga nan cikin madubi inda yake sanyi ke akwai, amma can yana can yana ɗanɗana kuɗe shi kai. Saboda haka azaban kabari mecece? Gaibi ne. Yawa ba ka cewa baka gani ba, ka tona kabarin kai baka taba ganin wuta ba, ko masu gani an tambayi tsakiyar dare sun ga wuta na tashi. A wannan duk ƙaryata azabar kabari ne wanda duk musulmi sun yi tufaki akan akwai ta. Yawa ba wani abu ne wanda hankalinka zai nuna ba, a'a gaibi ne, imaninka ne zai sa ka yarda da haka. Inda Allah ya baka labari sai ka yarda. Wa bi qawli, haka ma cikin magana Allah subhanahu wataala, Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka ba da gaskiya da magana tabbatacciya a rayuwar duniya, ita ce la ilaha illallah, wa fil akhirah, kuma Allah subhanahu wataala yana tabbatar da su a ranar lahira. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimina, Allah na batar da azzalimai, wa yaf'alu ma yasha'u, kuma Allah yana yin abin da yake so yayi. Shi Allah haka yake, abin da Allah ya ga dama yake. In ya ga dama sai yi ku uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, dukkan ku kowa mawadaci ne, kowa malami ne, kowa ma'aikaci ne, kowa yana da matsayi. In Allah ya ga dama kuma sai yi ku duk gaba ɗayan ku, wani ba ya tada wani, ba mai shi cikin ku. Duk yayi ku jahilai ɗibgaggi, duk yayi ku talakawa, duk yayi ku matsayata. In ya ga dama kuma sai ya ɗauko ɗaya cikin ku. Kuma Allah ta'ala ya jarrabe shi dai maku rowa. Allah ya ga dama sai ku duk bala'in da za ku yi hana ku baya ba da, duk wahalar da za ku shafa ruwan shi. In kuma Allah ya ga dama sai mai tausayi, wanda duk wahalar da kuka nuho shi da ita sai ya ɗauka. In dukiyar shi za ta karewa kanku sai dai ta kare, sai ya muku. To Allah yana aikata abin da ya ga dama. Allah kara mana imani. Na biyu, ikhbarur rasuli, ba da labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bizalika, da haka, fi qawli, a cikin magana annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce innal abda, lalle bawa, idza wudi'a fi qabrihi, idan aka aje shi kabarin shi, wa walla anhu ashabuhu, mutanen shi suka juya baya suka bar shi, sun aje cikin kabari sun tahe su. Wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, lalle shi lokacin da suka juya baya yana jin tahiyar takalmin su. To idan aka yi haka, atahu malakani, sai mala'iku guda biyu su zo mashi, wa yuqidani, sai su sai tashi zanne. Kaga da wannan gaibi ne, kabari kuntatacce ne, an mala'iku su shiga kuma su tada mamaci ya zanne. Kaga duk gaibi ne, wata rayuwa ce irin wata rayuwa ce wadda baka sanya ake yin ta ba. Ba hankalinka zaka kawo ka ce to ya za a kabari dan kararrami a tada mutum a ciki. In kai haka nan ka yi amfani da hankalinka inda bai dace ba. Mala'iku guda biyu shine abin nan wala kiri da in ji Bahaushe, wala kiri da munkar, wala kiri nakiri sunan shi, annakir da munkar. Wani ma cewa wuskiri sunan shi, wuskiri. Fa yaqulani lahu, sai su ce mashi, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a duniya me kake faɗi game da wannan mutumin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Fa amma al-mu'minu fa yaqulu, mai imani sai ya ce, ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, ina shaida cewa lalle shi bawan Allah ne ko manzo Allah ne. Ma'ana abin da na riƙe a duniya, bawan Allah ne kuma annabin Allah ne. Wa amal munafiqu, amma munafiki, munafiki shine mi mara gaskiya, wanda baya da gaskiya imani. To da ce ma mutum munafiki da ce mai mara gaskiya, wane yin sauƙi? Shi munafiki shine mara gaskiya. Wane yin sauƙi ga mutum mara gaskiya? Kai mara gaskiya, kai munafiki kai. Mara gaskiya ya yi rangwame abu ne, munafiki ya yi mummuna abu ne, amma duk kalma guda ce. To sai dai wata ta yi wata muni wurin mutane. Awil kafiru, ko kuma kafiri, fa yaqulani lahu, sai su ce mashi, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul. A'a, an yi tsallake ko?
Fa yuqalu lahu, sai a ce mashi: unzur ila maq'adika minan nar, ka dibi mazauninka a cikin wuta, qad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna, Allah ya canza maka mazauni da shi, min aljannati, da aljanna. Fa yarahu ma jami'an, sai mutum ya ga mazaunan nashi guda biyu, ga sunan, ga na aljanna ga na wuta nan, amma yanzu wanda za ya tafiya? Na aljanna. Wa amma almunafiqu abil kafiri, amma munafiki ko kafiri, fa yaqulani lahu, sai su ce mashi: ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli, me ka zamanto kana faɗi a duniya a cikin wannan mutumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Fa yaqulu: la adri, sai ce ban sani ba. Kuntu aqulu ma yaqulu an-nas, na kasance ina faɗan abin da mutane suke faɗi a game da shi. Wa yuqalu lahu, sai a ce mai: la daraita, baka sani ba kenan ko, wala talaita, kuma baka karanta ba ko. Wa yudrabu, sai a bige shi, bi matariqa, da ainihi gudumomi, guduma guduma, min hadidin, waɗanda suke na ƙarfe ne, darbatan, za a bige shi bugu cikakke, fa yasihu sayhatan, sai yayi wata irin ƙara, yasma'uhu man yalihi, duk wanda yake kusa da shi zai ji wannan ƙarar, ghairu thaqalain, banda mutum da aljani, tsuntsaye za su ji, ƙwari za su ji, dabbobi za su ji, na gida da na dashi duka in aka jibge shi. To haka wannan shi ma da gaibu ne. Har mala'iku su ware su bugi mutum a cikin kabari wurin matsacce. To ka san harka ce ta gaibu, Allah kaɗai ya san yadda ake wannan rayuwa. Ba abin da ake buƙata gare ka sai ba da gaskiya da imani da abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Haka ma wa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: idza mata ahadukum, in ɗayan ku ya cika ya rasu, urida alaihi maq'aduhu, sai a gwada mashi wurin zaman shi, bil ghadati wal ashiyyi, da safa da marici. Fa in kana min ahli jannati fa min ahli janna, in ya kasance daga yan aljanna to yana daga cikin yan aljanna. Wa in kana min ahli nari fa min ahli nar, in ya kasance daga yan wuta to yana daga cikin yan wuta. Wa yuqalu lahu, sai a ce mashi: hadha maq'aduka, a ce kaga wurin zaman ka can, hatta yab'athaka Allahu ila yawmil qiyama, har sai Allah subhanahu wataala ya tashe ka zuwa ranar alkiyama, nan zaka zauna. Mutum ya ci gaba da rayuwa mai daɗi in dan aljanna ne, ci gaba da shan wahala in dan wuta ne. Allah ya kiyaye. Wa fi qawli sallallahu alaihi wasallam fi du'ai, haka ma ya zo a cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'a shi da ya ce: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ina roƙonka ka kare ni daga azabar kabari. Kaga kenan akwai ta. Manzo Allah na roƙo Allah ya tsare shi, ma'ana koya mama ake yi. Manzo Allah koya mana wannan addu'an ne yake shi, kamar Allah ya tsare shi. Wa min azabin nar, kuma Allah ka tsare ni daga azaban wuta. Wa min fitnatil mahya wal mamat, kuma Allah ka tsare ni daga fitinan mutuwa da rayuwa. Fitinan rayuwa. Fitinan rayuwa shine yau kana da imani, gobe kuma ya rage, jibi ya dawo haka. Yau ka yarda da abu, gobe ka ce ka kai baka ma yarda da shi ba. Fitinar rayuwa kenan. In dai kana da rayu to ba kai ba tsira daga wannan fitina din. Sai ka zanki samun kanka cikin irin wannan rayuwa. Wani abin ka yarda da shi, wani abin kuma ka ki yarda da shi. Kuma gobe ka ce ka yarda, kuma jibi ka ce yawwa. Mutum ta sauya sheka kamar ɗan siyasa. Haka ma fitinan mutuwa, a ce an zo ɗaukar ranka kana cikin wani mugun aiki, rayuwarka ta zo ƙarshe baka sani ba, kana kan wani mugun aiki, kana cikin zage-zage, kana cikin wulakanci da cin mutunci, sai ga ka suke ka mutu. Haka wannan fitinan mutuwa ce. Ko kuma kana kan wani aiki mara kyawu daga cikin ayyukan da Allah ba su, mutum yana cikin nada farar takarda mai sansami, yana cikin nada ta, Ya naɗe da kyau, ya kai ga baki za ya kunna kawai sai shikenan. Yaya wani kuma yana cikin tsutsa, yana buga kan, yana tsutsarta, yana jin daɗi, shikenan sai rai ya halin shi. Wani kuma kaga duk dai hanya ce ta banza. Wani kuma ya kama hanyar ta ya wurin za ya sauwa, sai wani mai moto ko mai adaidaita ko wani mai mota ya gaba da shi, kawai faɗi ya mutu. Kaga wannan duk fitina ce ta mi, fitina ce ta mutuwa. A ce lokacin ɗaukar ranka baka da imani, ka shiga wani mugun aiki wanda Allah ba ya su. Wa min fitnatil masih Dajjal, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ka tsare ni daga azaban, daga fitinan dujal. Wa fi qawlihi, haka ma cikin magana annabi sallallahu alaihi wasallam, lama marra bi qabrayn, lokacin da manzo Allah ya wuce kabari guda biyu, fa qala, sai ya ce innahuma yu'adzabani. Manzo Allah ya ce ana masa azaba waɗannan kabarburan guda biyu. Wa ma yu'azzabani fi kabir, ba ana masa azaba ne cikin wani babban abu ba. Thumma qala bala, sa'annan manzo Allah ya ce eh, haka nan ne. Amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikin su, fa kana yamshi bin namima, aikin shi annamimanci ne, yawo yake da annamimanci, shi yasa ake mai azaba cikin kabari, annamimi ne.
Kare.
Raba masoya yake yi, raba miji da mata yake yi, rabawa da kane yake, raba mai gida da barin shi yake, raba malami da raba malamai yake, shi yasa ake mai azaba cikin kabari. Wa amma al-akharu, amma ɗaya, fakana, ya kasance, la yastatiru, baya sitirta kanshi, min baulihi, daga bawalin shi. In za ya bawali sai ya bawalin karara daga nesa, in namiji ne sai ka zanki kallo mi al'auran shi, ba ya jin kunya, shi yasa ake mai azaba. In mace ce ma haka nan, ta zo ta tsugunna ta yi bawalinta ana ganin jikinta, to shi yasa ake masa azaba. Haka nan ya nuna waɗannan ayyuka ba su da kyawu, annamimanci mugun aiki ne. Sa'an nan kuma rishin mutum ya nemi wuri ya biya buƙatar shi inda ba mai ganin shi, rishin yin haka shi ma mugun aiki ne. Sai dai larura, in ya zamanto larura ne wannan babu laifi, ko da wani ya ga al'auranka ba matsala ba ne, saboda larura ce. Amma ya zamanto aikinka ne kullum, sai kullum ka tashi yin bawali kawai za ka yi ne inda mutane ke wuce suna kallon ka, ba ruwanka, aikinka kenan, ɗabi'arka, halinka ne. To duk wanda ke wannan ya shiga uku, yana shiga kabari za a fara gana mai azaba cikin kabari. Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Dalili na uku, malam ya ce imanul malayin, imanin balayin, biliyoyi, min al'ulama'i, daga cikin malamai, was salihina, da salihai, wal mu'minina, da muminai, min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa min umamin ukhra sabaqat, daga kuma waɗansu al'ummomi waɗanda suka gabace mu, bi azabil qabri wa na'imi, game da azabar kabari da daɗinta, wa kullu ma ruya, da kuma da abin da aka rawaito fi shanihi, a cikin sha'anin azabar kabari, ya nuna akwai ta kenan. Allah ƙara mana imani.
Amin.
Allah ya samu dace da alkhairin duniya da lahira. Allah ka shayi mana hawayenmu.
Amin.
Allah ka yayi mana duk matsalolinmu.
Amin.
Nan za mu kwana, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana.
Amin.
Na'am.
Tunan wata mata ke tambaya, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta ce ita ce mijinta ya ce mata idan ta ɗauki wani abu, wani abu ne in ta ɗauka kan almanta, to kuma sai ta ɗauka, to yanzu wannan matsayin saki yake? Ta ce in kuma ya tabbata matsayin saki, matsayin saki nawa yake?
A mace ce ta ce miji ya ce mata wani abu cikin ɗakin shi ko cikin gida kar ta ɗauke shi, in ta ɗauka kan aurenta, to kuma sai ta ɗauka. To waya wannan magana take, sakin ya tabbata? In ya tabbata kuma guda nawa ne? To wannan yana daga cikin lafuzza waɗanda suke wasu malamai sun tabbatar da cewa an yi saki, domin saki ne wanda aka rataya shi da aikata wani abu kuma ta aikata. Wasu kuma malamai suka ce a ba ya tabbata saki sai an tambaye shi tsoro ne kake bata koko da gaske cikin zuciyarka akwai sakin, kawai saki ne kake ne. In ya yi nufin saki to ta tabbata, in kuma ban tsoro ne to shi kenan sai a mai nasiha ce ka bar irin wannan abu. To in kuma ya tabbata saki ne to saki guda ne yayi.
Wanda duk sakin da aka yi ba a faɗi guda nawa ba ne, ai saki ɗaya ne.
Haka ne.
Na'am.
Sai wannan yake tambaya ce malam, wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ce malam, ina muka fatan alkhairi zuwa gare ka da fatan Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, ya ce kwantara ce na yi da wata likita, za su ɗauka ta aiki. To shine suka ɗauke ni, har ma na yi signature za su ɗora biya na jika 110. Ya ce to bayan an yi signature ɗin, amma dai kuma 100 ya rubuta, amma kuma cikin rubutun kuma 110 ya ce, amma dai kuma san mil ya rubuta. To ɗari da jika 100. Ya ce to bayan an riga na fara aiki likita, ƙarshen wata ya mutu, sai suka bani jika 50, suka ce kuma shine biya na. Ya ce to malam, ko ya halitta yanzu in ɗora yin wani aiki cikin likita wanda kuɗin ba za su shiga cikin aljihun likitan ba, don saboda in yi da ciki wannan gurbin na jika 50 da ba su bani ba? Ya ce kuma har na shiga adashi, kuma har ma na kwashi adashin. Shin haka ko ya halitta?
Mai halitta. Mutum ne zo wata likita za ta ɗauka asibiti ce haka, za ta ɗauka shi aiki, a kwantara ce tsakanin ya da su, suka ce za su zanki ba jikka 100 wata. To shi kenan aka ɗauke shi aiki, yanzu wata ya mutu, albashi ya zo sai ya ga jikka 50. To magana za ka yi, ga takarda ta yarjejeniya da kai da su.
An yi Sun yi.
Kowa ya sa hannu za a zanki biyan ka jikka 100, sai ka ga jikka 50, sai ka yi magana ka ce ina 50 ɗin.
Gudu yake a kore.
Kana da haƙƙi har shari'a ku yi da su, saboda yarjejeniya ce. Sai ka tambaye su ina 50 ɗinka. To shi abin da yake tambaya, tun da ba su cika mai 50 ba, ya iya wani aiki ba tare da sanin su ba, ya zanki an shi kuɗin shi ya cika wannan 50? Kai aikin da kake ba kai ne ke nemo kuɗi ba, nemowa ake a baka. Kai iyaka ka yi aiki, neman kuɗi a wurin ba naka ba ne, ba yi wannan yarjejeniyar da kai ba. In su sun tada, kai kakka tada, ka tsaya daidai aikin ka, kakka shiga haƙƙinsu. Abinda musulunci ya yarda shine ka nemi haƙƙinka, kakka ji tsoron ka nemi haƙƙi ana iya cewa to ai dama ruha ma asiri, taimakon ka ne maka, ka ta haka ba mu, sai ka ta Allah zai ba da wani.
Gaskiya ne, haka ne.
Kamar su magana ka ce ina 50, amma ba kyalewa za ka yi ba, saboda duk da suka gane cewa kana neman wannan 50 din kana cikawa ta wata hanya daban, shi ma ba tsira za ka yi ba, kuma ba ka yi daidai ba ma. Ko da ma ka zanna 100% lami lahiya kana ta abinka har mutuwa ba sani ba. Yadda Allah zai tambaye su ina kuɗinka, haka su ma Allah sai ya tambaye ka. Kai ma sai Allah ya tambaye ka ina ka samu wannan kuɗin da kake cika jikka 50 da aka ɗauki alkawari ana baka. To kenan bai kamata ba, kamata ya ka tinkare su, ku tattauna da su. In ragewa za su ce gani suka yi ba samun kuɗin, shi yasa suka rage, amma mun iya ƙara ma kaza, shi kenan. Kuma suka ce ma ka yi haƙuri, abin ne maka gaba yiwuwa, saboda haka in dai kana iya tsayawa da 50 ɗin nan shi kenan, ba ka yawa sai a sa wani. Kaga yayi, sai ka je ka samu halaliyar ka wani wuri da ikon Allah. Arzikin Allah yana nan barkatai. Allah ya rufa asiri.
Amin.
Na'am.
Sai wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, bara addu'a ce nake yi dangance da dose da na aza nake neman aiki, ke fatan Allah ya sa a Amin.
Allah ya sa a samu. Shikenan.
Shikenan.
To Allah ya biya mana bukatu. Allah ya shaye mana hawayenmu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci.
Amin.
Akwai wata baiwa Allah da muka yi mabara addu'a, ina ga yau aka yi mata aiki da sahi. Muna fatan Allah ya sa an yi aikin lafiya, kuma Allah ya ba ta lafiya, Allah ya tashe ta daga rashin lafiyar da take. Akwai ma wata baiwa Allah da take bara addu'a akan mummunan zamantakewa da suke da ita da mijinta. Abubuwa da sun caɓe, sun lalace, sun rikice. Tana barin addu'a wurin al'ummar musulmi, Allah ya gyara musu al'amuransu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo ƙarshen duk wata wahala da ke ciki. Waɗanda suke ta'ala ya sauƙaƙa musu, ya kawo musu ƙarshen wahala. Dukkan mu ya kawo mana ƙarshen damuwa da wahala. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu gaba ɗaya. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu ruwa masu yawa masu albarka. Allah ka ba mu ci maka mai albarka, ka raba mu da yunwa, ka raba mu da talauci, ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando, ka ba mu aiki mai albarka. Allah ka raba mu da kafirci, Allah ka raba mu da kafirci ya Allah. Allah ka raba mu da jahilci da munafici ya Allah. Ka raba mu da dukkan mugayen halaye ya Allah. Allah ka hada mu da halaye kyawawa ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.